Boy ya koma bin 'yan matan TikTok. Rikicin Alpha Charles da Sayyada Sadiya Haruna reshe ya juya mawa Sadiya. To fa shahararren mawaƙin nan mai neman ɗaukaka, wato Soja Boy ɗan jihar Sokoto. A kwanakin nan dai mutane sun zauna sun gano cewa yanzu fa bibiyan matan da yake yi wa 'yan TikTok ne, inda har ya samu wata wadda ta ce ya sa ta a cikin waƙoƙinsa. Wato shi dai Soja Boy mutum ne wanda yake waƙoƙi da suka haɗa da kalaman banza da kuma bidiyon da ba su dace ba a al'adar Malam Bahaushe. To yanzu kuma abun nasa ya biyo har ga mutanen TikTok, a ciki zai na ɗaukan waɗanda zai yi abubuwan da su. Gashi nan ku gane wa idonku.
Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Fatima Zara.
Soja Boy, sai da kai.
Soja girl, sai da ke, ya kike?
Ina yin ka, ya kamata ni ma fa in zo in same ka a yi waƙan shafa ɗuwawun nan da kyau da ni, saboda na san ina da ɗuwawun kuma zai yi daɗi sosai. Abun zai ba da citta.
Ke Zara, ba ki tsoron a kore ki daga gida?
A kore ni saboda me? A ba in akwai kuɗi, ka manta da maganan gida, ai karya zan musu, zan tafi wani wurin. Kuma ka san mutanen gidanmu ba su da babban waya.
Ba su
Ba za su gani ba.
Ba su da babban, ke yar ina ce, wani gari?
Ina Taraba, Jalingo. Ka san ina yin ka, na daɗe ina bibiyan ka. Saboda wallahi ka san ina da ɗuwawu sosai, in na shiga waƙan shafa ɗuwawun nan da kyau, Allah zai yi kyau. Za mu samu viewers, za a samu kuɗi sosai.
Allah ko?
A'a, ka bar kanka yayi murfi.
A to in dai haka ne ya kamata in zo ku ayi. Ko kuma ke ki
Allah ya kamata, ka san kana burge ni, ina mugun mugun son ka, Allah ina yin ka sai da kai.
To godiya nake, Fatima Zara.
Yanzu to ya za a yi samu numban ka? Wallahi na daɗe ina son in yi magana da kai, musamman ma ka san yadda kake burge ni kuwa. In na ganka da wasu 'yan mata ana shafa ɗuwawun nan da kyau, sai in ji kamar da ma a ce ni ne mana.
To ke Fatima, yanzu in na baki namba na, baki tsoron mata na ta miki duka ko kuma ko ke
Oh, matan naka ba ta gani kana waƙa kana shashafa ɗuwawun mata, ba ta bar shi, ba za ta ba ma wancan duka ba sai ni.
To ba damuwa zan
Ko ita ma ba ta da babban waya, ba ta gani ne?
A'a, tana gani, ba damuwa, zan baki namba na, Malama Fatima.
Yawwa, ko kai fa ai sai in tuttura maka hotuna na, sai ka gani da kyau, in harkan zai tafi da ni sai a yi koya.
A to ai ni sai dai kawai mu yi kaman bidiyo haka ko na waƙa ko wani abu. In dai that is, if that is okay, then fine.
Sai in ta in na yi dai, ni na fi so wallahi mu haɗu face to face ne, mu yi da kyau sosai, saboda in ya tafi yadda ake so to sai a ɗan yi min abubuwa yadda ya kamata, a sassara abubuwa.
Fatima, kin fi ƙarfi na. Kai.
Barkanmu da dawowa. Rikicin Alpha Charles Borno da Sayyada Sadiya Haruna reshe ya juya mawa Sayyada baya, inda ashe a rikicin nasu mutane da yawa sun nemi Sadiya kan a sasanta ga abun nan, amma ta ƙi ji, ta ce ita ba abin da zai hana ta ta je ta a ƙwata mata haƙƙinta. Aka ba ta haƙuri ta ƙi, ganin cewa ana tare bai kamata a ce abu ya je ga haga hukuma ba. Aka nemi a yi sulhu a tsakaninsu, amma Sadiya ta ce ita Allahn katafar ba za ta yadda ba. To baya da nan kuma yanzu ya kasance abun yana ƙoƙarin juya mawa Sadiya baya, tunda lokacin da aka ba ta haƙuri ta ƙi ta haƙura. To yanzu ya zamana za ta yi dan dole. Gashi nan dai ku gani.
Sai da ta ga na zauna, wai ta dubi tsaban idona take ce min wai in tashi. Na kalle ta.
Na ce ni ki tashe ni a guri, wannan ƙarya kike yi. Wai sirri na zan nuna, ce me zan da sirrinki? Nuna mishi ba zan gani ba.
Abun ya shocking.
Shi kanshi shi ma Ya san bata yi ni ina jira ai yayi magana, ya san bata yi daidai ba, sai bata yi magana ba.
Haukace ma gaba ɗaya.
Daga ƙarshe na bi ta waje, na ce, "Sadiya, za ki haƙura da case ɗin nan ko ba za ki haƙura ba?" Ita sai an bi mata haƙƙinta. Na ce, "To kar a cuce ki, je a bi miki haƙƙinki, ba komai." Iya alfarma na roƙa, saboda dukansu ina tare da su. Na ce ta yi haƙuri, ta yi haƙuri. Dama aka ce in baka ƙi ji ba, ba ka ƙi gani ba. Allah na tuba, me zai gagare mu a ƙasar nan? Wallahi babu shi sai ikon Allah.
Gaskiya.
Kai an tima ki ga mutum kawai.
Kana ji? Sai na ce to babu komai, ki je abu miki haƙƙinki. Na kama Alfa. Na ce in Allah yadda Alfa ba za ta wulaƙanta ba.
Bi izinin lahi.
Ran da aka kai Alfa, ranar tun a Kaduna take gaya mun, to ban san gurin Kabiru Fage aka kai ta ba. Sai da na yi ta bi, na yi ta bi, akwai wasu 'yan sanda da suka ce min ai gurin wane aka kai ta. Sannan na lokacin masu yin iso. Sai na ce mata okay, to shikenan. Ina da communication da mutane da yadda ya dace. Ai wannan gurin idan biyar ta yi dokansa ai ba a shiga. Amma ban bar gurin ba sai ƙarfe 3:17.
Na dare?
Eh. Na je na ce duk abin da ya dace. Alfa kuma bata shiga cell ba, bata wulakanta a gurin ba, an mata mutunci, an bata duk abin da ya dace. Ba abin da bata ji ba na daɗi dai kamar ma gida.
Wa'innan bidiyoyin da aka ce an ɗauka tana ga inda aka ajiye ta ɗin nan.
Duk zan zo gurin, duk zan zo gurin. Abin da ya hana ni je hawa TikTok ke ne ɓata min rai. An ta tura min abun. Kan yi imagine ma akwai wani babban ɗan sanda da shi ya fara tura min wannan abun. Ya ce ya aka yi haka? Na ce good. Abun ya min daɗi. Na ce ai gwara da aka yi haka.
Ya zama alkhairi gaskiya.
An ɗauki bidiyo, an ɗauki hoto.
Aka zo an yi, an yi, an yi. Aka hoton nan, bidiyon nan, ba ni shakka kowa. Da shi wannan katon mutumin wa yake da Abba da ita Sadiya.
Kake ambaton sunansa?
A'a, ba na shakkan kowa, su suka yi bidiyon, su biyu kawai suka je. Sannan ita Sadiya ita kaɗai ta je gurin kamo Alfa da suka tafi ɗin nan Kaduna, waye zai bidiyo? Ɗan sanda zai mata bidiyo ne?
Ita sai Abba.
Ita ta yi bidiyo. Kuma sannan 'yan sandan nan hadda su hadda maganansu. To bari ma ku ji wani abu. Akwai wani abu da aka ni ban san ma ya ake yi ba, hadda muryan mai shari'a. Eh, zan tura miki Alfa, wannan sabo ne ya fita.
Yawwa.
Ita ma bata sani ba. Ƙarshe dai ta sa a je a kamo ta.
Ta gudu, an neme ta an rasa.
Za ta dawo.
Za ta dawo.
Ita mai shari'a ta ce a je a kawo ta.
So yau Tima, da kuka je wajen sakinta ɗin nan, ita Sadiya Haruna bata zo wajen ba kenan.
Bata zo ba sai mutanen ta
Ana gaya ma ta gudu a je a kamo ta, kana cewa wai ta je gurin.
Ya za ta zo? Bata zo ba ai, shi yasa aka ce a je, saboda akwai abubuwan da ya fita da bai kamata ba, ta karya doka.
A to.
Na muryar mai shari'an nan da ya fito, ai shi ba a san shi ba sai daga bayan nan, bayan tafiyansu Alfa ma abin ya fita.
Kun gani?
Yawwa.
Ka san menene? Ya Ismail, ina nan kamar aljana a cikinsu da suka yi abun a ciki wani ya tura min a WhatsApp.
Allah yana tare da mai gaskiya ai.
Kuna ji na kuwa?
Muna ji.
Muna jin ki.
Muna jin.
To a cikin wa'annan wanda suka yi, ashe wai an riƙe waya ne sai aka yi kamar za ka yi voice a WhatsApp. Ka gane? Sai ake ta magana. Ana ta magana, ana ta magana, inda har inda nake cewa dan Allah ki yi haƙuri. Sai wani wane ne ma yake cewa Alfa ta bada haƙuri, na ce ba wannan zancen.
Ɗauki wa'innan maganganun.
Wallahi babu shi kam.
Ba wannan zancen. To duka da irin wannan maganganun ashe an kai abin ya bani tsoro. Na rantse da Allah har ya fita akwai wanda muke tare da shi baya son ma a san waye shi, baya son maganarsa, shi ma ya fita. Kaga wannan abun.
Yanzu Tima, kaman wannan case ɗin ya juya salau kenan.
Ya harshe huɗu ya zo da shi.
Ta juya da mu.
Ya juya sosai. Na ɗaya, akwai mutane da yawa da suka fito a videos ɗin nan sun shigar da ƙara.
Sun yi ta hayaniya tun a kotu ma.
Ba su yadda ba. Ba su yadda ba suka ce.
Ni nan da mutumin da muka tafi, ni ma ban yadda ba, muryarsa ta fita. Ni ma nan ban yadda ba. Because wannan cin mutunci ne da cin zarafi. Ban fito abu na yi shi a media ba, don me za a kawo ni media bayan na girma na daina maganganu?
Gaskiya kin daina.
So wannan abun, wannan na ƙarshen, har gwara wanda ta yi wa Alpha video, na rantse da Allah gwara shi. Sabida akwai kuma inda har mai shari'a take ce mata wai yaya ke kin yadda? Akwai wani tambaya da ta yi, ni ban ma ji shi ba, a voice ɗin akwai shi, Alpha. Kin gane?
So duk ita ce ta ɗauki wannan bidiyon?
To ai wayar ta ce, ba video ba, voice ne wannan ta danna. To a cikinsu, a cikin gayyan mutanensu, dan ni ba wanda na sani a wanda suka bita, dan Abba kaɗai ne ya bita.
Tana
To ashe akwai wasu irin 'yan midiya hakan nan, ban san su ba. Allah da ikonsa, a cikinsu wata ta tura mun.
Yawwa.
Ban ma san ta ba, ta nemi namba na ne waye waye a WhatsApp. Tana tura min ɗin na ajiye na ajiye.
So yanzu an nemi Sadiya Haruna a Kano kaf ba ita.
An neme ta, mai shari'a ta ce a je a kamo ta.
Kin ga kuna ji irin wannan abubuwan is just on like I don't, ni ban sani ba ko tana neman social media validation.
Gani ba